Now report.
My activity faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
The fundamental objective.
Inaugurating the newly elected officials of the 23 local government areas of the state, Governor Ahmad Aliyu warned against laxity and staying away from their respective areas. He said the era for a local government chairman to relocate to a hotel and abandon his people has gone and urged them to embrace open door policy.
I have to therefore clearly state that as Democrat administration, we would abide by the rule of law and ensure that the local government council operate independently in line with provision of the law governing their activities.
He recalled that the local government autonomy was among his top agenda during the electioneering campaign, even before the landmark Supreme Court judgment. On security challenges, Governor Aliyu charged the newly sworn-in officials to join hands with the security agencies and traditional rulers for information gathering to end the menace across the state. He further explained that despite the autonomy, the monthly allocation from the Federation coffers is not sufficient to fund their programs, hence the need to gear up for revenue generation. The governor, while reminding them of the code of conduct that obligated newly elected officials to declare their assets, commended Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for his fatherly advice and guidance as well as role model in character and financial discipline. Earlier, the State Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Ibrahim Dadi Adari, said Governor Ahmad Aliyu has made his effort to redeem his promise of local government autonomy in the state. He said the people of the state therefore owed him the duty to pray and maximum support for the success of his remarkable nine-point smart agenda. The occasion was graced by many personalities and dignitaries from various local government areas. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
Sokoto State Independent Electoral Commission has urged the newly elected local government chairmen to serve their people diligently. The chairman of the commission, Alhaji Aliyu Suleiman, made the plea today after presenting the certificate of return to all the 23 local government chairmen in the state. Ibrahim Ahmad Aikin Allah was at the commission and now reports.
The chairman of the commission, while delivering his remarks, said they have successfully conducted elections in all the 23 local government areas of the state, which was conducted on Saturday, the 21st September 2024. The chairman said throughout the election processes, no casualty has been recorded within all the polling units.
So we thank God, we give thanks to Allah for that. And I thank you all, the political parties that participated and the politicians who conducted themselves in a very peaceful and credible manner. We are quite pleased with your behavior and your activities on the field.
Meanwhile, the collation of results was conducted on Sunday with the presence of all the local government returning officers and other officials. As such, their results were officially announced by the commission, and the certificates of return were issued to all the elected chairmen of the local government areas. In his remarks, the chairman of the 15 political parties that contested in the local government elections, IFAC, said they were very satisfied with the way and manner the election was conducted, and none of the political parties had any objection to the outcome and announcement of the election result. Some of the elected chairmen appreciated the voters for sacrificing their precious time to come out and vote for them and promised to serve the people to the best of their ability. Meanwhile, the chairman of the All Progressives Congress, APC, Honorable Isa Sadiq Achida, said undoubtedly the election has been conducted peacefully, and they have no doubt the newly elected local government chairman will work from the grassroots and will ensure transparency and dedication in discharging their duties. At the end of the event, the secretary of the Sokoto State Independent Electoral Commission appreciated everyone For their efforts toward ensuring the successful conduct of the election. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
The Sokoto State Independent Electoral Commission has announced the official result of the 23 local government areas conducted on Saturday in the state. The chairman of the commission, Alhaji Aliyu Suleiman, made the announcement after collecting the results from local government electoral officers. Ibrahim Ahmad Aikin Allah was at the commission's conference hall venue for the announcement of the results. His report.
And that Umar Ahmad of APC, having satisfied the requirements of the law and scored the highest number of votes, is hereby declared the winner and is returned elected.
The collation and announcements of the results for the 23 local government areas in the state were read by the local government's returning officers alongside their respective local government electoral officers. The collation was presided over by the chairman of the Sokoto State Independent Electoral Commission, Alhaji Aliyu Suleiman, at the conference hall of the commission. The following candidates, having satisfied the requirements of the law and scored the highest votes, are hereby declared winners by the returning officers and returned elected. In Gwadabawa Local Government, Ibrahim Aliyu of APC polled 50,397 votes. As in Kware Local Government, Ibrahim Attahiru Rugar Gwiwa scored 42,083 votes. For Illela, Siraji Shehu of APC polled 65,399 votes, and the candidate from Gudu Local Government Area, Buhari Ahmad Kurdulla, was declared winner with the total votes cast of 20,512. Other local government areas of Isa, where the candidate Shariu Abubakar Kamarawa scored 54,902 votes and was announced as the winner. At the Tureta, Aliyu Abubakar Tureta polled 23,298 votes to emerge the winner, while Tangaza Local Government, Isa Salihu Bashar Kalanjeni was the returned elected with a total votes cast of 45,374 votes. For Sokoto South, Malam Ya'u Muhammad Danda was announced as victorious with 118,478 votes. However, in Sokoto North Local Government, Jamilu Umar Gosta was declared the winner, having scored 78,591 votes. And the candidate from Goronyo, Engineer Zubairu Yari of APC, got 68,517 votes to emerge as the winner. Also announced was the candidate from Wurno, Yusuf Muhammad Raba, scored 46,403 votes. Also announced was the candidate from Raba, whereby Yusuf Muhammad Raba scored 26,403 votes. While at Wurno, the candidate of APC scored 26,403 votes. And that of Gada, APC, scored 87,839. His colleague from Tambuwal, Abba Shehu Tambuwal, polled 99,410. Even as that of Binji, Dikko Nabunkari Jamali, captured 37,519 votes. The chairman also announced Honorable Muhammad Abubakar Bazar from Yabo as the winner, having scored 39,913, while in Wamakko, Umar Ahmad Dundai was declared winner with 86,989 votes. The electoral body announced Honorable Ayuba Malam Hashimu as the winner from Sabon Birni with a total votes cast of 73,485. In Silame, Alhaji Abubakar Muhammad Gitta Rana scored 32,717. The remaining local governments of Kebbi, where its candidate Abdullahi Yarima got 66,690, Bodinga, Muhammad Shehu Dingyadi got 44,404, Shagari, Barista Maidawa polled 48,565, as well as Dange Shuni, Aminu Magaji Bobai, who was declared winner with 50,829 votes.
That Buhari Ahmad Kurdula of APC have satisfied the requirements The requirements of the law and scored the highest number of votes, hereby declared the winner and is returned elected.
In their separate remarks, the chairman of the APC, Honorable Isa Sadiq Achida, and that of Food Party, Ibrahim Maikasu Goronyo, on behalf of the 15 political parties that contested in the election, expressed satisfaction with the way and manner the election was conducted.
That participated in this election are so satisfied with the conduct of the election as far as their presence during the declaration of result here today.
Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Today is one of my happiest day that the election was being done peacefully and the result was announced.
The collation announcement of the result at the collation center were witnessed by the SOSIEC officials, newsmen, representatives of different political parties, and civil society organizations. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
The governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, has launched the 2024 tree planting campaign with a call on critical stakeholders for more aggressive measures to tackle deforestation. The symbolic event in the Wajake community of Wamakko Local Government Area of the state has its theme of greening our environment. Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri has more on the story.
The governor, while flagging the exercise, highlighted the critical role of afforestation in protecting the environment and conservation. He said tree planting day in the state is beyond ceremony but a legacy for future generations. Governor Aliyu further explained that the state government is taking proactive measures to address deforestation by harnessing LPG, natural gas and renewables to replace firewood for cooking, hence the need for people to avoid indiscriminate trimming of trees. He equally directed the agencies responsible and the traditional institutions to bring to book anyone found trimming trees in their respective areas. Earlier, the State Commissioner for Environment, Nura Dalhatu Shehu Tangaza, said the state government has set ambitious targets on areas affected by the environmental disasters in the state. Tangaza said the main aim was to checkmate desert encroachment and a good conducive ecosystem across the state.
We already set our sight on the areas most affected by desert encroachment and deforestation, as well as urban centers where trees can help reduce heat and improve air quality. This effort will involve every sector of our society. To achieve this, we are working with local and international partners. We also encourage individuals and the communities to take ownership of the campaign by planting trees in their homes, farms, and the neighborhood.
In an address of welcome, the outgoing sole administrator, Wamakko Local Government, Buba Bello Kaurar Kimba, thanked the state government for the launch of the initiative in the area, saying the teaching of Islam has been advocating for tree planting campaign for the well-being of the humanity. Highlights of the event was the symbolic plantation of trees after the official flag-off by Governor Ahmad Aliyu. The event had in attendance the APC leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, State Deputy Governor Idris Muhammad Gobir, Speaker Sokoto State House of Assembly Tukur Bala Bodinga, Secretary to the State Government Muhammadu Bello Sifawa, Chief of Staff Aminu Haliru Dikko, members of State Executive Council, traditional institutions, members of the diplomatic corps and business community. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
That ends the news. On behalf of the news editor, Bashir Abubakar, and the news production team, I'm Sadiya Muhammad saying goodbye, and do not forget to stay tuned for our version coming shortly.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labarun Alu TV. Yau dai muna 20 ga watan Rabiu Awwal na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 23 ga watan Satumbar 2024. Sunana Aminu Alhussein Amanawa ɗauke da fasarar labarun. Gwamnan jihar ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu a yau ya rantsar da sababbin zababbun shugabannin ƙananan hukumar mulki 23 da ke nan Sokoto, tare da buƙatar su na su koma a yankunan su na ganin sun yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin cimma ƙudurin nan nasa guda tara. Gwamnan na dai mai wannan kiran ne yayin rantsar da sababbin shugabannin ƙananan hukumomi, inda ya buƙace su da su yi ƙoƙari matuƙa wajen shayar da al'ummominsu roman mulkin demokuraɗiyya. Wakilinmu da ke fadar gwamnatin jiha, Nasiru Abubakar Kiri, na ɗauke da ci gaban rahoton.
My activity faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
The fundamental objective.
Da yake rantsar da sabbin shugabannin yankunan ƙananan hukumomin 23 na faɗin jihar nan, Gwamna Ahmad Aliyu ya gargaɗe su a kan sakaci da aiki da kuma gujewa wuraren aikinsu. Ya ce lokacin da shugaban ƙaramar hukuma zai tare a otal tare da ƙauracewa jama'arsa ya wuce, tare da buƙatar su da su kasance a cikin al'umma domin jin ƙorafe-ƙorafensu.
Mu sani mun rantsuwa da Allah cewa za mu kimanta, mun rantsuwa da Allah cewa za mu ɗauki kowane jinsi a tare domin mu yi aiki da su.
Gwamna haka ma ya bayyana 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi a zaman ɗaya daga cikin muradun nan da ya yi yekuwar neman zaɓensa da su tun ma kamin wannan hukuncin na kotun ƙoli dangane da cin gashin kan na ƙananan hukumomi. Dangane da ƙananan hukumomi su samu ƙarin kuɗin shiga, kuɗin asusun gwamnatin tarayya da suke samu ba za su ishe su gudanar da aikinsu ba. Muhimman shawarwari da luraswa da yake musu tare da zamewa abin koyi, musamman dangane da taka-tsantsan da al'amarin kuɗi. Tun farko da yake gabatar da jawabin maraba, kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran masarautu Ibrahim Daɗi Adare ya ce Gwamna Ahmad Aliyu ya riga ya cika alkawarinsa na sakarwa ƙananan hukumomi mara, inda ya bayyana cewa yanzu kam gwamnan shi ne ya bi jama'ar jihar nan bashi, inda ya kamata su bi shi da addu'a da kuma mara baya domin samun nasarar ƙudurorin nan tara da gwamnatinsa ke baiwa fifiko. Bikin ya sami halartar muhimman mutane a matakai daban-daban da ma 'yan siyasa, 'yan kasuwa, jami'an diflomasiyya da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasiru Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Sokoto ta buƙaci sababbin zaɓaɓɓun shugabannin 'yan wato ƙananan hukumar mulki da muke da su a nan Sokoto da cewa su yi aiki ka'in da na'in domin ciyar da al'ummarsu a gaba. Shugaban hukumar Alhaji Aliyu Suleiman shi ne da ya wannan kiran a yau bayan gabatar da takardar shaidar zaɓen shugabannin guda 23 da ke ƙananan hukumar mulkin jihar nan ta Sokoto. Ibrahim Ahmad Aikin Allah na da ƙarashin rahoton.
Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Sokoto, a lokacin da yake gabatar da jawabinsa, ya ce sun samu nasarar gabatar da zaɓe a dukkanin ƙananan hukumomi 23 da ke a cikin jihar Sokoto, wanda ya gudana a ranar 21 ga watan Satumbar wannan shekara ta 2024. Haka zalika, shugaban hukumar ya ce tun daga fara zaɓen har zuwa yanzu ba a samu wata matsala ba ko kuma wani tasgaro wanda ya kawo wani tsaiko a gudanar da wannan aiki na zaɓe. Kanan kuma ya ce an fara tattara sakamakon zaɓe a ranar Lahadi, inda kuma daga ƙarshe aka sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin 23 a gaban jami'an ita wannan hukuma mai zaman kanta ta zaɓe da kuma wakilan jam'iyyu 15 wayanda suka shiga takara a wannan zaɓe da ya gudana, da 'yan jarida da kuma jami'an tsaro da kuma sauran.
Kuma su ciyamomi, abinda muke jan Hankalinsu a kai shi ne su tabbatar da cewa sun tsaya sun yi ma mutanensu aiki fi sabilillah. Saboda amana ce jama'a suka ɗauka suka ɗora muku. Sun fito cikin rana, wasu cikin ruwa, suka shiga layi, mata da maza, suka zaɓe ku. Saboda haka ya kamata a ce kun yi tunani wajen ayyukanku, wajen yi musu aiki yadda ya kamata.
Daga bisani an ba da takardar cin zaɓe ga shugabannin ƙananan hukumomin guda 23 da suka yi nasarar cin zaɓe a wannan zaɓen da ya gudana. A lokacin da yake jawabinsa, shugaban gamaryar jam'iyyu guda 15 waɗanda suka shiga wannan zaɓe ya ce tabbas an gudanar da zaɓe a cikin lumana da adalci, kuma su sun gamsu da yadda aka gudanar da wannan zaɓe a jihar Sokoto. Wasu dai daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin da aka zaɓa sun yi godiya ta musamman ga 'yan ƙasa da suka fito suka zaɓe su, kuma suka yi alkawarin cika musu alkawarin da sun ka ɗauka ta hanyar yin ayyukan raya karkara da kuma ayyukan ci gaba a ƙananan hukumominsu. Haka zalika, shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Honorable Isa Sadiq Achida, ya ce tabbas wayannan shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa za su yi aiki tuƙuru, domin wannan ne dalilin da ya sa aka zaɓe su, sannan kuma za su kawo ci gaba marar misaltuwa a ƙananan hukumomin da aka zaɓe su. Ta zaɓe ta jihar Sokoto ya yi godiya ga dukkanin mahalarta wannan taro akan gudunmuwar da kowa ya bayar ta ganin cewa an yi zaɓe a cikin lumana, kuma an gama tattara sakamakon zaɓe, an faɗi zaɓe a cikin kwanciyar hankali. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Sokoto ta sanar da wato sakamakon zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 23 wanda aka gudanar a ranar Asabar ɗin makon nan da ya gabata. Shugaban hukumar, Alhaji Aliyu Suleiman, shine da ya sanar da hakan biyu bayan karɓar sakamakon rahoton zaɓaɓɓun shugabannin daga jami'an tattara sakamakon zaɓe na ƙananan hukumomi, wato turawan zaɓe. Har wa yau Ibrahim Ahmad na ɗauke da cigaban rahoton.
Shi dai tattarawa da kuma sanar da sakamakon zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumomi 23 wanda aka gabatar a ɗakin taro na hedikwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Sokoto. Jami'ai masu mai da sakamakon zaɓe haɗi da jami'an ita hukumar ta zaɓe ta ƙananan hukumomi ne suka gabatar da shi a wannan ɗakin taro. Shugaban wannan hukuma dai, Alhaji Aliyu Suleiman, shine ya jagoranci tattarawa da kuma faɗar sakamakon zaɓen da ya gudana a ranar Asabar a babban ɗakin taro na hukumar zaɓe ta jihar Sokoto. 'Yan takarar dai da suka cika dukkanin wani sharaɗi kuma suka samu mafi rinjayen ƙuri'u a wajen wannan zaɓe kamar haka su ne aka ƙaddamar a matsayin waɗanda suka samu nasara a wannan zaɓe. Wannan 'yan takara dai sun ƙunshi ɗan takarar jam'iyyar APC wanda ya fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa, wato Ibrahim Aliyu, inda ya samu ƙuri'a 50,397. Ɗan takara Ibrahim Attahiru daga jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kware shi kuma ya samu ƙuri'a 42,000 da ƙuri'a 83, a inda ƙaramar hukumar Illela, Siraji Shehu na jam'iyyar APC shi kuma ya samu ƙuri'a 65,399. Ɗan takarar jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gudu, wato Buhari Ahmad Kurdulla, shi ne ya ci zaɓen ƙaramar hukumar Gudu, inda ya samu adadin ƙuri'u 20,512. Sauran ƙananan hukumomin dai sun ƙunshi ƙaramar hukumar Isa, inda Shari'u Abubakar Kamarawa ya samu adadin ƙuri'u 54,902. Haka zalika, a ƙaramar hukumar Tureta, Aliyu Abubakar Tureta shi ne ya nasara da ƙuri'u 23,298. A ƙaramar hukumar Tangaza dai, Isa Salihu Bashar Kalanjeni shi ne ya samu nasara, inda ya samu adadin ƙuri'u 45,374. A ɓangaren ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa shi ne aka gabatar a matsayin wanda ya nasara a wannan zaɓe, inda ya samu ƙuri'a 118,478. A ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa kuma, Jamilu Umar Gwasta shi ne ya nasara da adadin ƙuri'u 78,591.
Zubairu Yari daga ƙaramar hukumar Goronyo shi ne nasarar cin zaɓen shugaban ƙaramar hukuma na Goronyo, inda ya samu adadin ƙuri'u 68,517. Haka zalika, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma na Wurno na jam'iyyar APC shi ne ya samu nasara da ƙuri'u 26,043. A ƙaramar hukumar Tambuwal, Abba Shehu Tambuwal shi ne nasara da ƙuri'u 99,410. A ƙaramar hukumar Raɓa dai, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma wato Yusuf Muhammad Raɓa shi ne nasara tare da samun adadin ƙuri'u 26,403. Haka zalika, a ƙaramar hukumar mulki ta Binji, Dikko na Bunkari Jamali shi ne ya samu nasara da adadin ƙuri'u 37,519. Ɗan takarar jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Yabo wato Muhammad Abubakar Bazar shi ne ya zo na ɗaya da ƙuri'u 39,913, inda a ƙaramar hukumar Wamakko Umar Ahmad Ɗanɗaye shi ne ya samu nasara da adadin ƙuri'u 86,989. Hukumar zaɓe dai mai zaman kanta ta jihar Sokoto ta ayyana Honorable Ayuba Malam Hashimu a matsayin wanda ya nasara a ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni, inda ya samu adadin ƙuri'u 73,485, inda a ƙaramar hukumar Silame Alhaji Abubakar Muhammad Gitta Rana ya samu adadin ƙuri'u 32,718. Sauran 'yan takarar dai sun ƙunshi ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma na ƙaramar hukumar Kebbe, inda Abdullahi Yarima ya samu adadin ƙuri'u 66,690. A ƙaramar hukumar Bodinga, Muhammad Shehu Dingyadi shi ne ya nasara da ƙuri'u 44,404. A ƙaramar hukumar Shagari kuma, Barista Maidawa ya samu adadin ƙuri'u 48,565. Haka zalika, a ƙaramar hukumar Dange Shuni, Aminu Magaji Baɗai shi ne wanda ya nasarar cin wannan zaɓe da adadin ƙuri'u 50,829.
That Buhari Ahmad Kurdula of APC, having satisfied the requirements of the law and scored the highest number of votes, hereby declared the winner and is returned elected.
A jawabinsa, shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto wato Honorable Isa Sadiq Achida da kuma shugaban jam'iyyar Boot Party wato Ibrahim Mai Kasu Gwaranyo, a madadin sauran jam'iyyu guda 15 waɗanda suka fafata a wannan zaɓe da aka gudanar, sun nuna jin daɗinsu kuma sun faɗi cewa wannan zaɓe dai an gudanar da shi a cikin lumana.
To, zan ce dai wannan zaɓen gaskiya dukkan mu mun gamsu da shi. Don kamar da ka gani, dukkan mu jam'iyyu 15 da muka yi kusan shiga wannan zaɓen, duk muna nan wurin gaba gare mu aka karanta wa'annan.
To mu da ma kishin mu ci gaban jihar Sokoto da abin da zai kama jihar Sokoto lahiya. An yi zaɓe lahiya, an ƙare lahiya. Kuma dama already mun ɗauki alƙawali ga Allah, mun ɗauki alƙawali ga INEC cewa duk abin da Allah ya yi mun yarda da shi.
Shi dai tattara wannan zaɓe da kuma faɗin sakamakon zaɓe an yi shi ne a hedikwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Sokoto, inda aka samu halartar 'yan jarida, ma'aikatan wannan hukuma, jami'an tsaro da kuma shugabannin jam'iyyu daban-daban. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
Gwamnan jihar ta Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da shirin dashen itatuwa na shekarar 2024 tare da kira da masu ruwa da tsaki da su aiki kafaɗa da kafaɗa na ganin an kaucewa matsalar sare dazuka da kuma itatuwa da ake yi ba bisa ƙa'ida ba. An dai gudanar da taron ne mai cike da ɗimbin tarihi a ƙauyen Wacike da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamako, tare da taron mai taken wato shuɗewar muhalli. Wakilinmu na fadar gwamnatin jihar Sokoto, Nasiru Abubakar Kire, ya sake dawowa da ci gaban rahoton.
Yayin da yake ƙaddamar da aikin, gwamnan ya zayyano irin muhimmiyar gudunmawar dasa itace wurin kare muhalli da kuma inganta shi. Ya ce ranar dashen itatuwa ba wai ta taƙaita ga biki ba kawai, face samar da wani muhimmin aiki da al'ummomi masu zuwa za su amfana da shi. Gwamna Aliyu haka ma ya bayyana cewa gwamnatin jiha na ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai domin shawo kan matsalar gurgusowar hamada da illata muhalli ta hanyar ƙarfafa Shirin amfani da iskar gas da kuma sauran hanyoyin makamashi domin maye gurbin amfani da itatuwan girki, tare da bayyana buƙatar jama'a su daina sare itace barkatai. Haka zalika ya umarci hukumomi masu alaƙa da al'amarin da sarakunan gargajiya da su ɗauki mataki akan duk wani da aka kama yana sare itatuwa a yankunansu.
Sannan kuma kamar doka ta tanada, duk wanda ya sare icce ɗaya, shi kuma sai ya shuka icce uku. Wannan shi ya gwadi irin ɗimbin muhimmancin da ke ga dashen itace a ga rayuwarmu. Ina son kuma in yi kira musamman ga iyayenmu sarakuna da kuma masu ruwa da tsaki da kuma sauran al'umma su sa ido ƙwarai da gaske domin hana sare icce barkatai a faɗin wannan jiha.
Tun farko, kwamishinan kare muhalli Nura Dalhatu Shehu Tangaza ya ce gwamnatin jiha ta tsara shirye-shirye daban-daban domin shawo kan matsalolin da ke aibata muhalli a faɗin jihar nan. Tangaza ya ce babban makasudin matakan shine domin shawo kan gurgusowar hamada da kyautata yanayin muhalli a faɗin jihar nan. A jawabinsa na maraba, kantoman riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Wamakko mai barin gado, Buba Bello Ƙaura Kimba, ya gode wa gwamnatin jiha akan ƙaddamar da wannan aikin a yankin su, inda ya ce koyarwar addinin Musulunci tana ƙarfafa dashen itace domin ingantuwar muhalli.
Ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana mai muhimmanci bisa ga haɗuwa a wannan gidaje da mai girma gwamna ya gina domin amfanin jama'ar jihar Sokoto, domin dasa itace don amfanin jama'a, wanda ya kasance abu mai amfani da kuma lada a wajen Ubangiji.
Yayin bikin, shugabanni da manyan jami'an gwamnati sun dasa nasu itatuwan bayan da Gwamna Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da aikin. Bikin ya sami halartar jigon APC na jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, mataimakin gwamnan jiha Idris Muhammad Gobir, kakakin majalisar dokoki na jiha Tukur Bala Bodinga, sakataren gwamnatin jiha Muhammadu Bello Sifawa, shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Aminu Halliru Dikko, da mambobin majalisar zartarwa ta jiha da ma sarakunan gargajiya da jami'an diflomasiyya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar labaran, sunana Aminu Alhussein Amanawa ke muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.